Assalamu alaikum jama'a masu bibiyan mu a wannan tasha, da fatan kuna lafiya, kwana da yawa. Mun dawo za mu ci gaba da aiki kamar yadda muka saba. A yau ba tare da ɓata lokaci ba, wannan bidiyo namu yana ɗauke da bayanin yadda za ka ƙara wa wayarka ƙarfin network ne. Wato daga 2G ka koma 3G, daga 3G ka koma 4G, daga 4G ka koma 5G. Shi wannan aiki ana yin sa ne ta hanya biyu. A yanzu bara mu fara da hanya da take mafi sauƙi, amma kafin mu tafi zuwa kai tsaye zuwa cikin wannan aiki, idan yau ne ka fara ziyartar mu a wannan channel, daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka mana liking na wannan bidiyo. Hakan shi ke ƙara mana ƙwarin gwiwa mu riƙa zaƙulo muku videos masu amfani a kan internet technology da sauran abubuwa masu amfani. Sannan ka daure ka mana share na wannan bidiyo zuwa sauran sassa na website domin abokanka da sauran 'yan uwa da jama'a su amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu bara mu faɗa zuwa cikin wannan aiki. Za mu fara da hanya da take mafi sauƙi ne. Idan ka tashi yin wannan aiki, da farko za ka shiga cikin setting na wayarka kamar yadda kuke gani kamar haka. Za ka nemo application na setting na wayarka. Da ka shige shi kamar hakan nan, za ka nemo gurin da yake da network and internet. Mafi yawancin wayoyi za ku ga yakan zo a farko ne, daga farko farkon nan, ko ya zo a layi na farko ko na biyu ko na uku, network and internet. Idan kuma baka gan shi ba, za ka taɓa inda ake searching ɗin nan. Da ka taɓa shi ka rubuta network and internet, already wayarka za ta kawo ma shi. Sai ka taɓa shi kamar yadda kuke ganin shi nan kamar haka. Da ka taɓa shi kamar yadda kuke gani kamar hakan nan, idan ka ɗan jawo daga ƙasa ƙasan nan, ga shi za ka ga an rubuta mobile network. Sai ka shiga inda aka saka ma mobile network ɗin nan. Kamar yadda kuke ganin shi nan, ga shi da ka shigo mobile network, wato idan wayarka da layi biyu kake amfani, za ta sako ma layukanka ne a nan sama, ga SIM 1, ga SIM 2 kamar yadda kuke gani. Shi wannan hanya, idan kowane irin layi kake amfani da shi, ko MTN ko Airtel ko Nine Mobile ko Glo, duk dai irin network ɗin da kake amfani da shi, ko da ba ma a nan ƙasar kake Najeriya ba, zai yi maka amfani. Duka hanyoyin nan da za mu nuna, da hanya ta ɗaya da hanya ta biyun duka, in kai amfani da shi zai yi maka amfani, kuma zai ƙara wa wayarka ƙarfin network ta yadda za ka riƙa browsing cikin sauƙi ba tare da wani matsala ba. Nan da nan wayarka za ta ƙara saurin browsing. Wato kamar yadda kuke gani, za ka shiga, idan ka shigo wannan shafi ɗin, ga inda aka ce prefer network type kamar yadda kuke gani. Wato shine inda za ka shiga ka zaɓi irin type ɗin network ɗin da kake buƙata. Sai ka taɓa shi kamar yadda kuke gani. Ga jerin network da muke da su a Najeriya kamar yadda kuke gani, akwai 2G, akwai 3G, akwai 4G. To sai ka zaɓi wane irin network kake da buƙata. Ni yanzu already nawa yana kan 4G ne, to sai in ƙyale shi a kan 4G. Shi kuma hanyar yadda za ka mayar da shi a 5G, shi sai a cikin hanya ta biyu da za mu nuna muku ne. Shi ma dai wannan ɗin yana da matuƙar amfani, tunda idan akwai saite-saite da za ka tattaɓa wadda zai ƙara maka ƙarfin network ɗin ya haura kamar 4G ɗin ma kamar yadda kuke gani. Sai ka taɓa ka zaɓi 4G kamar yadda kuke gani. Bayan ka zaɓi 4G, sai ka taho daga nan ƙasa ƙasan nan, ga inda aka ce access point name ɗin nan kamar yadda kuke gani. Sai ka ƙara taɓa shi kamar yadda kuke gani. Da ka taɓa shi, idan ka zo daga daidai nan, za ka ga already sun yi ma ticking da ɗan koren ɗigo akan irin network ɗin da suka zaɓan maka. Shi wannan ba za ka canza shi ba a yadda kuke gani. Imma ka ganka akan MTN NG ɗin nan, ko kuma ka ga MTN NG MMSS ɗin nan, wato duk inda ka gani kada ka canza shi, ka ƙyale shi a yanda ka gan shi. Sai ka taɓa gurin da suka yi ma ɗan ticking ɗin, wato gurin da suka zaɓa ma ɗin, sai ka taɓa shi kamar yadda kuke gani. Da ka taɓa shi kamar yadda kuke gani, sai ka ɗan jawo daga ƙasa ƙasan nan haka, wato ka ɗan ƙara jawowa daga ƙasan nan. In ka ɗan jawo, sai ka zo ga daidai inda aka ce ma APN protocols, ga shi nan daga ƙasa ƙasa, wato APN protocols. Wato idan ka taɓa shi kamar yadda kuke gani, za ku ga da ka taɓa shi da ya buɗe ma, za ka ga APv4, shi kuma na biyunsa APv6, shi kuma na ukunsa APv4/APv6. Wato sai ka zaɓi wannan na ƙarshe ɗin kenan. Da ka zaɓe shi, sai ka ƙara dubawa ƙasa da shi, za ka ga wani APN roaming protocols, ga shi kamar yadda kuke gani. Da ka taɓa shi, shi ma zai buɗe maka. Shi ma sai ka zaɓi kamar yadda muka zaɓi wancan APv4/APv6, shi ma sai ka zaɓe shi kamar yadda kuke gani.
To da ka yi wannan, shikenan ka gama da hanya ta farko. Shikenan, kawai za ka kunna datar ka ne ka ci gaba da browsing yadda ya kamata. Za ku ga network ɗinka ya riga ya ƙara ƙarfi sosai da sosai. Da ka shiga abubuwa farfarfar za ka ga suna buɗewa shaf shaf ba tare da wani matsala ba. Sai kuma ita hanya ta biyun, wato hanya ta biyun ita wani code ne na sirri. Za ka zo cikin inda wannan dialer naka yake kamar yadda kuke gani. Da ka shigo inda dialer naka yake, inda ake danna lambobi domin yin kira, sai ka sa *#*#, sai ka sa 46 36, sai ka ƙara sa hash star hash. Kana danna star ɗin nan zai tafi da kai zuwa wani shafi na gaba. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi ina danna wannan star ɗin, wato da ka danna zai buɗe maka wani shafi. Gashin nan kamar yadda kuke gani, inda aka ce testing ɗin nan, wato daga farko zai sa maka phone information ɗin nan. To shi wannan phone information ɗin nan kanshi za ka shiga domin kai wannan setting na biyu ɗin nan da muke bayani a kan shi. To kamar yadda kuke gani, kawai za ka taɓa phone information kamar haka. Shi wannan guri ne da yake da hatsari, sai ka kula da kyau. In ka kula za ka ga bayanan wayarka ne tun daga saman nan, gashin nan haka, bayanan wayarka ne dai da setting masu muhimmanci. Kada ka je ka taɓa abin da ba mu nuna maka ba. Shi wannan guri da ka shigo, kafin ka fara caccanza setting ɗin da muke so mu nuna maka, yana da kyau ka yi screenshot ɗin shafin kamar yadda kuke gani. Da ka yi, saboda idan ka caccanza, ko da daga baya kana so ka dawo da tsarin ka yadda yake, domin sai ka je ka duba cikin screenshot ɗin da ka yi domin ka tabbatar da ga yadda ainihin cikin shafin yake. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi already na yi screenshot ɗin shi. To kamar yadda kuke gani, idan ka zo ga daidai gurin da za ka canza setting ɗin, gashi inda aka ce maka set preferred network type ɗin nan, kun gan shi gashin nan. Gashi yanzu muna kan LTE/UMTS auto PRL, wato muna kan wannan tsarin ne kenan kamar yadda kuke gani. Kana taɓa ɗan arrow ɗin nan zai baka sauran zaɓe-zaɓen tsarika. To kun ga amfanin screenshot ɗin shine ka haddace akan tsarin da kake, gashin nan LTE MU/UMTS auto PRL ɗin nan. Kun ga already na riga na yi screenshot ɗinsa, ko da ma na manta zan je in duba cikin screenshot ɗin domin na gane akan ainihin tsarin da nake. To yanzu bara mu canza shi zuwa tsarin da zai fi ƙarfin network. Yanzu kawai da ka taɓa ɗan wannan ɗan arrow ɗin nan kamar yadda kuke gani, zai buɗe maka ainihin sauran tsare-tsaren, ga su nan da yawa. Da ka yi scroll down za ka gan su, tsare-tsare ne da yawa. To ainihin tsarin da ake buƙata ka zaɓa a nan shine za ku gan shi LTE only, kamar yadda kuke gani. Gashin nan LTE only, gashin nan kamar yadda kuke gani. Wannan LTE only ɗin shi idan ka riga ka zaɓe shi kamar yadda kuke gani, bara mu yi ticking nashi. Already gashi na riga na saka shi. To yanzu da ka saka wannan LTE only ɗin, idan an kira ka, kira ba zai shigo ba, saboda network ɗin kiran ka shine aka ɗauka aka ƙara maka akan network ɗin browsing ɗinka. Wato kaman daga 4G, kun ga already ya riga ya koma 5G kenan. Idan kuma wayarka ƙarƙarinta 3G ne, to daga 3G ta koma 4G, wanda alhalin kuma ba ta da 4G. Kun ga wannan kuma alhalin ba ta da 5G, daga 4G kun ga an mayar da ita 5G kenan, tunda network ɗin kira shi aka ɗauka aka ƙara. Yanzu ko da kiran ka aka yi, kira ba zai shigo ba, amma idan kuma browsing za ka yi, za ka ga kana browsing ɗinka shaf shaf ba tare da wani ɓata lokaci ba. Da ka riga ka kunna datan ka, za ka ga abubuwa suna bubbuɗe maka sosai da sosai yadda ya kamata. Za ku ga gashin nan abubuwa suna bubbuɗewa a lafiya lau ba tare da wani matsala ba. Za ku ga abubuwa suna bubbuɗewa da sauri. To wannan shine hanya da ake bi a ƙara ƙarfin network. Ko da ka shiga irin ƙauye da ba su da ainihin ingantaccen network, ba su da network mai kyau sosai da sosan gaske. To wannan ita ce hanya da za ka bi ka ƙara wa wayarka ƙarfin network. Za ka ga sau da dama wani sa'in mutum yana so ya yi abu, amma ya yi, ya yi, ya yi, network ɗin baya ba shi haɗin kai yadda ya kamata. Ko kuma ma kai a cikin ɗakin ka ma kana gari da yake da network, za ka ga wani gurin da network, wani gurin kuma babu network a cikin ɗakin ka sosai. To da ka yi wannan abun, za ka ga network ɗinka yana harbawa sosai yadda ya kamata. Idan kuma kana so ka koma kan tsarin ka na da, saboda kira ya ci gaba da shigo ma, kawai za ka ƙara danna wannan code ɗin ne kamar yadda muka ce, *#*#, sai ka sa 46 36, sai ka sa hash star hash. Gashin nan already za ku ga ya dawo da kai zuwa cikin shafin da za ka ƙara canzawa.
Wato phone information ɗin kenan. Ga gurin da muka shiga. Idan ka manta ainihin wancan network ɗin da yake a kai kan wancan tsarin da kake na farko, sai ka je ka duba wannan screenshot ɗin da ka ɗauka ɗin. Idan ka je ka duba wannan screenshot ɗin, sai ka ƙara shiga ka zaɓo ainihin ka dawo da shi yadda yake a tsarin shi na farko. Tunda muna kan LTE slash, bara mu duba LTE/MTD. Idan muka ɗan duba a hankali, gashin nan kamar yadda kuke gani, gashin nan ainihin tsarin da muke na farko, LTE/UMTS auto PRL ɗin nan, wato muna ainihin akan wannan tsarin ne kenan. To yanzu shi kenan, sai in taɓa in mayar da shi. Yanzu ko an ci gaba da kira na, a ƙaddara na riga na gama browsing ɗin da nake so na yi ne. To yanzu ko an ci gaba da kira na, kira zai shigo successful ba tare da wani matsala ba. Wannan shine hanya da ake bi a ƙara ƙarfin network. Idan yau ne ka fara ziyartar mu a wannan channel, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka mana liking na wannan bidiyo, hakan shi ke ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ka daure ka mana share nashi domin jama'a su amfana. A huta lafiya, mu haɗu a bidiyo na gaba.